Fitina zai zama gare ku kuma zai zama barna ku gawa, ku ga iyayen yarinya ko ku ga waliyanta. Don haka abin da ake duba namiji shi da addini da ɗabi'u. In addinin bai yi ba, kuna da dalili a nan za ku ce mata ba mu yadda ba, ɗabi'unsa ba mu yadda ba. An ce mutum ne da baya girmama manya, mutum ne da aka ce bayi da kunya, mutum ne da aka ce bai da zumunci, duk ƴan uwansa bai da zumunci da kowa. To wannan kuna da ikon ku ce ba mu yadda da shi ba. Amma in addininsa ya yi, ɗabi'unsa sun yi, Annabi ya ce to ku waliyai ba ku da iko. A wannan hali ita kadai take da zaɓin, ko da addini ya yi, ɗabi'u sun yi, ta ce ni dai bai kwanta min a rai ba, ita kuma a nan idan ta ya halatta gare ta. A wannan hali tana ita kuma ta ce ta yi me? Ita ta ce ta haƙura. Saboda kissar hadithin Tamima bintu Wahab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mayar masa da haƙƙinsa, shikenan ki haƙura. Tare da ta ce ba ta aibata ɗabi'unsa da addininsa, amma da ta ji ba ta so sai aka ce ta haƙura. To shi awon miji da mata bayan addini da ɗabi'u akwai haɗuwan jini. Shi haɗuwan jinin nan shi yake sa a riƙa yafe kurakuran juna. Idan jininsu ya haɗu, wallahi ko ta yi kuskure, kuran ku na ɓaci, ƴan uwansa rai na ɓaci, na cewa ba damuwa fa tana da alkhairai da yawa saboda jinin ya haɗu. Ita kuma sai a ga kamar ya mata abin da bai dace ba, ƴan uwanta suna fushi har ma sun yanke masa ta ne fa, saboda me? Shi jini idan ya haɗu yana sa ba a ga kurakura. Amma in jini bai haɗu ba, to abin da ma bai taka kara ba sai a yi magana. Sai ka je faɗawa rijiya sai da ce ka ta da ƙura za ka ɓata mata adanta da gangan. Ba ta damu da faɗawa rijiyar ka ba, me ya dame ta? Ƙurar da za ka tayar zai ɓata adanta. To shi yasa addini in za a yi aure tsakanin miji da mace, na farko addinin juna, na biyu ɗabi'un juna, na uku kuma mu yi haƙuri da haɗuwan jini. Haɗuwan jini shi sa ai ko namiji zai aure akwai sifar da yake buƙata. Wani zai ce maka iya son doguwa baka, wani zai ce maka iya son gajeruwa baka, wani zai ce maka doguwa fara, wani zai ce maka gajeruwa fara, wani zai ce maka mai kiba, wani zai ce miliya. Wani abin da zai gani kaga ya mutu a kai everyday, kaga yana wulgawa yadda ka san yana zuwa khamsu salawat, ashe hira yake zuwa. Wani aka bashi ko kuɗi za a bashi salari ya aure ta duk wata biya shi, zai ce ya haƙura. Shi kuma wannan a kullum ya samu iko sai ya je sau 5, saboda layin anguwar ma kowa sai ya san shi. So shi haɗuwan jini haka yake. Abinda za ka gani ka mutuwa ka ce ka korijiya, wani idan ya gani sai ya ce Allah ya sauwaƙe. To abinda shi kuma zai gani ya ce to fa wannan fa sai inda ƙarfinsa ya ƙare, inna hahuna. Kai kuma idan ka ce kai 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 bata yi ba. To shi yasa haɗuwan jinin nan wani abu ne. Haka su ma mata, inda jini bai haɗu ba ana samun matsala. So kula ga wannan, iyaye a riƙa fahimtar wannan. An tambayi Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi akan menene matsayin matar da ba ta san auren aka tilasta aka mata. A cikin Majmu'ul Fatawa nasa mujalladi na 10 shafi na 411 yana cewa in aka tilasta aka mata, kamar yadda hadisi ya tabbatar da muka kira, in ta ce tana so yayi, in ta ce ba ta so fa bai yi ba. A nan wurin sai ce don a samu aminci, a fahimtarsa shine auren ka'ida ma a ɓace yake don bai yi ba kwata-kwata, saboda me? Yadda ta sharaɗi ne. Amma ya ce don a fita a zargin waɗanda suke iya ga auren yayi, to dole a sa alkali ya ɓata auren. Wajibi ne a ce tun da bata so sai ka ɓata. Me dalili? Saboda yadda sharaɗi ne. Mata sun zo wajen manzon Allah sun yi complain an musu auren dole, ya ce ku zaba, in kuna so na ce yayi, in ba kwa so aure a lalace yake. An suka ce suna so, annabi ya ce to ku je ku zauna a gidan mazan ku. Mun ba da misali guda ɗaya a yanzu ana babanta ya bawa kawai dan uwansa, dan me? Dan kyautata personal zumunci, sai sadaukar da ita. Sai ta ce na yadda zan zauna, amma na kawo ƙara don ka gane iyaye mata su gane iyaye ba su da ikon tilastawa. Su waɗannan dalilai sai ce in ta ce ita ba ta so, ya ce dole a ɓata auren. Me dalili? Saboda yaddanta sharaɗi ne na ingancin auren, in ba ta yadda ba kuma aure bai yi ba. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ta'ala ya ce